Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa har kullum, naku Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne insha'i. Insha'i kalma ce da Hausa ta aro daga Larabci. Kasancewar arowa ta yi, amma ma'anarta ba ta gurɓace ba kamar yadda take a Larabci ɗin. Idan aka ce insha'i, kamar yadda ma'anarta take a Larabci haka take a Hausa, kuma abin da take nufi shi ne rubutu bisa wani tsari na musamman da ke ƙunshe da wani saƙo tsararre da aka rubuta shi bisa waɗansu ginshiƙai na musamman. Wannan shi ake nufi da rubutun insha'i. Waɗannan ginshiƙan su ne ma'auni da ake iya gwada rubutun insha'i domin a ga cikan rubutun ko kuma tabbacin cewa lallai wannan rubutu insha'i ne. Dangane da haka, rubutun insha'i ba kara zube ake yi kamar ire-iren rubuce-rubuce na labarurruka da ake gani a waɗansu littattafai na labarai da sauransu ba. Waɗannan ginshiƙai ko kuma ƙa'idoji na rubutun insha'i guda uku ne. Na farko akwai gabatarwa, wannan gabatarwan yana da matuƙar mahimmanci mutum ya san amfanin gabatarwa da kuma yadda ake gabatarwa a rubutun insha'insa. Sannan akwai gundari da wasu kan kira sa da gangan jiki, nan ma wajibi ne marubucin insha'i ya fahimci ire-iren abubuwan da ake buƙata a wannan gurbi. Sannan na ukun kuma akwai kammalawa, wannan ma kamar sauran biyun na da matuƙar tasirin gaske marubucin insha'i ya fahimce su, ya san kuma ya fahimci wannan kammalawar, sannan ya san kuma ire-iren abubuwan da ake buƙata a kammalawa. A darasi na gaba za mu yi tsokaci a kan yadda ake gabatarwa da yadda ake gundari da kuma wato gangan jiki kenan da kuma yadda ake kammalawa a rubutun insha'i, kafin daga bisani mu ɗora a kan ire-iren rubutun insha'i. Na bar ku lafiya, a cigaba da liking, sharing da kuma subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. A huta lafiya.